Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana, littafi na 25. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda wani farin abu ne kamar kunu, yana da ɗan kauri, fari tas, ya fara zubowa daga hancin Asmita. Hannu ta saka ta lakuto shi, ihu ta yi ganin abun da ke fitowa daga hancinta. Lura da abun da yake fitowa daga hancinta yasa suka rufu a kanta. Dama Uncle Hamid da Sagar sun san za a rina. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Riƙe kanta ya fara yi. Handkerchief Sagar ɗin ya saka yana goge mata hancinta, riƙe hannuwansa ta yi kamkam tana kuka. Kallon ta yi kafin ya ce, "Ki shiru, ki shiru, ki sa idanuwanki cikin nawa." Hakan ta yi. Idanuwansu na cikin na juna, ya saka handkerchief ɗin ya fara jawo farin abun da ke fitowa ɗin sosai, ya fara jawo shi. Kasa jure kallon cikin ƙwayar idanuwan shi ta yi, sai kawai dai ta rufe, sai da ya fito da su tas kafin nan ya sake kanta. Kallon Fatime ya yi, "Please a gyara wajen nan." Fita ta yi domin dai kawo abubuwan da za a kwashe su, a gyaggyara duk abin da ya kamata, wanda za a yi shara da wanda za a yi mopping da duk dai abin da ya dace. Kallon abin da suke kafin Abi ya ce, "To shi wannan ɗin me?" Sagar ya ce, "Cocaine ne. Cocaine da suka dinga ɗirka mata ne ya taru a waje ɗaya, kuma ya taɓa mata ƙwaƙwalwarta. Dawowa hayyacinta da ta yi cikin ƙarfi zai iya jawo mata babban matsala da ya fi na farko. Abin da za a yi cikin gaggawa shine a yi mata brain surgery, shine kawai solution. In kuma ba haka ba, za ta samu matsalan faint conditions. Zai zama a koda yaushe za ta dinga suma ne duk bayan awa ɗaya." Bai gama rufe bakinsa ba ta sume a jikin Sabriya da Zoya. Abi ya ce a yi gaggawar yi mata aiki to. Hajjati ta ce, "Yaran nan kuna ganin rayuwa, Allah sarki, Allah da ya saka muku, Allah ya bi muku haƙƙinku ga duk waɗanda suka zalunce ku. Sai mun haɗu." Haka dai ta rinƙa yin maganganu, kuma kun san Hajjati ba ta yin shiru. Sagar, kai ta part ɗina kafin ta gama a shirin yi mata aiki. Ɗaga ta yi cak zuwa part ɗin Hajiya Babba ɗin. Bin bayan su Sabriya da ke ƙoƙarin yi ta yi. Ta ji muryan Amina cewa, "Kar ki damu, za a duba ta." Ba don taso ba haka ta tsaya. Murna ya koma ciki da ta gama Asmita ta farfaɗo, ta yi tunanin ma matsalar su ya zo ƙarshe kenan. Yanzu ga maganar aiki da za a yi mata ya sake zuwa mata sabo. Riƙe hannuwanta Anti Amarya ta yi suka tafi part ɗinta. Kiran asibiti ya yi, ya sanar da su da komai ya zauna cikin shiri, za su zo don gabatar da aiki na shi surgery ɗin. Dawowa falo Sagar ya yi bayan ya kai ta part ɗin Hajiya Babba kamar yadda ta umarce shi da ya yi. "Uncle, yau ne za a yi mata aikin?" Cewar Dawud. "Eh, yau ne za a yi mata kuwa. Ku fara yin gaba da ita, ba na son Sabriya ta fito ta samu ba ku tafi ba. Dan za ta ce dole sai ta bi mu. So you have to hurry." A tausashe Dawud ɗin ya sake cewa, "Sagar, ku tashi mu je. Ammi, ba sai kun zo ba ku. Duk ku zauna a gida. Daga zaran aiki ya yi kyau an kammala lafiya, sai mu sanar da ku komai ya kammalu. Ku zo ku duba ta. In ba haka ba, in Sabriya ta fito ta ga ba nan, za ta fara zargin wani abu, dan yanzu haka ma jikinta ya yi sanyi." Uncle Amin ne ya maganar yana miƙewa ya fice cikin mansion ɗin. Wannan karon Hajiya Babba da Amina suka fito da Asmita a ƙasa. Aka sa ta a mota, su kuma suka wuce asibiti, kowa a ciki komawa gida suka yi suna addu'a Allah ya sa aiki yayi kyau. Yana part ɗinsa, system ne a gaban shi, yana video call da general ɗin cikin Turanci da ya zauna a bakin shi kamar yarensa. Yake sanar da general ya samu memory, sai dai kan baya son kowa ya ji abun da ake ciki har sai an kammala operation ɗin da suka yi na kama Italian Mafia, domin ya gano kan cewa akwai munafuki a cikin su, yana sanar da shugaban Italian Mafia duk wani motsin su. Jinjina masa general ɗin yayi, ya kuma ɗau masa alƙawarin ba zai sanar da kowa abin da yake faruwa ba. Shigowa Major Mary ta yi, ta zauna akan kujera da ke facing ɗinsa, hannunta sanye cikin jakan da ake sa hannuwa in an samu wani rauni. Sosai ta samu lafiya, hannun ne kawai ya rage saura, daga zaran hannu ya recovering shi kenan. "LTG, na ji wancan. You have the memory with you? Yes. How are you feeling now?" Ya tambaye ta yana rufe system ɗin. "Lafiya alhamdulillah, but ina da kyakkyawan saƙo wanda nake so mu yi da kai." Kallon ta yi alamar to ba damuwa, ki ci gaba da yin magana. Zan tura maka a email. Duba wayar sa yayi kafin nan ya ɗago ya kalle ta.
Are you sure this information is not wrong? Tabbas haka ne. Umarnin tafiya ya bata, sannan ya tashi ya wanka ya sa uniform. Yana saka takalminsa ne Khalifa ya shigo. Nan LTG ya sanar da shi da su su shirya, za su shiga daji operation. Sara mishi ya kafin nan ya fita da sauri, nan take sanar da wasu sojoji da ke gidan. Shiryawa suka yi cikin baƙin uniform ɗin sojoji. Kowanne ka gani da bindiga a jikinsa. Ga motocin da ke fake yana jiran su don fita daji. Suna shiga part ɗin, Anti Amarya ta sa ta yi wanka a toilet ɗinta. Ta fito mata da riga da siket na atamfa super wax. Ya sha ɗinki, ya yi kyau sosai. Tunda telan ta ya kawo mata su, ta fahimci kayan ba zai shige ta ba, yasa bata sake bi ta kansu ba. Sai yau ɗin nan ajiye su kawai ta yi akan gado, gashi yau ranar amfanin su ya zo. Fitowa ta yi daga wanka sanye da dogon hijabi ɗin da ta amarya ta bata akan ta sanya. Tawul na ɗaure a cikin jikinta. Ba ƙaramin kyau wannan abun ya yi mata ba. Kyakkyawan fuskanta ya fito sosai da shi, masha Allah tabarakallah. Anti Amarya, na fito, ina mai in shafa? Bata fuska Anti Amarya ta yi, daga gani ma bata ji daɗin sunan da Sabriya ɗin ta kira ta da shi ba. Hakan yasa ta ce cewa, "Sabriya, baki ɗauke ni a matsayin uwa bane yasa ma ba kya kira da mommy ko mama ba ko?" Cikin jin kunya ta ce, "Ki yi haƙuri mommy, ba zan ƙara ba. Yawa daughter na. Hijab ɗin nan ya yi miki kyau sosai fa." Murmushi kawai ta yi, ita dai sauƙin kan Anti Amarya da rahamanta yana ƙara burge ta har cikin rai take jin ta kamar ita ce mahaifiyar tata, saboda yadda take nuna mata soyayya babu alamar ƙiyayya ko kaɗan. Zaunar da ita ta yi akan kujeran gaban mirror, ta shafa mata mai kafin na Anti Amaryan ta mata light makeup, ta bata kaya ta ce ta je ta sanya a cikin dressing room. Kallon kayan ta yi tana tunanin ta ina ma za ta fara saka wannan kaya. Ita san bata taɓa saka irin wannan kaya ba. Daga riga da wando sai riga. Su ne kaɗai ma iya kayan da take sawa. Yanke shawara ta yi kawai ta ɗauki siket ɗin ta fara sawa. Kayan ta ya kama ta kamar telan da ya ɗinka ya gwada ta. Ta saka rigan, masha Allah, ita dai kanta sai da ta ji sauƙi a jikinta. Gaban madubi da ke cikin dressing room ɗin nan ta je ta tsaya tana kallon kanta da kanta. Sai da ta ja baya tana mamakin kanta, gani take yi kamar ma ba ita ce ke da kayan ba. Kayan sun sauya mata kamanni, ta yi mata kyau sosai. Tsananin kyawun da kayan ya yi mata ma ya sa ta fara juyawa tana ƙarewa kanta kallo kamar ba ita ce ba. Gashin da ke zube a bayanta ta fara ƙoƙarin ɗaure su waje guda. Da ƙyar ta iya daurewa ta ɗaure, ta ɗau ɗan kwalin kayanta ta fara sanyawa. Tunda Anti Amarya ta ɗaura idanuwanta akan Sabriya ta gagara ɗaukewa, kallon fuskar 'yar ƙaramar 'yar tata take da ta rabon da ta ganta. Kallon fuskar 'yar ƙaramar 'yarta wacce ta ɓata take yi. Fuskar Asara da take gani lokacin da tana ƙarama akan fuskarta. Ta kasa janye idanuwanta akan ta, bata ma san ta iso kusa da ita ba. Tana yi mata magana amma ina, hankalinta ya tafi ya tafi can duniyar tunani. "Mommy, ki ɗaura mini ɗan kwalin, ban iya ba." Shiru Anti Amarya ta yi tana kallon ta. Taɓa hannuwanta ta yi tana sake cewa, "Mommy, ki ɗaura mini." Sai sannan ne ta dawo tunanin da ta faɗa. Da sauri ta ce, "Sure kawai in ɗaure miki." Miƙa mata ta yi ba tare da ta yi tunanin ma komai a ranta ba, yayin da ta ji tana magana a duburburce. Ɗaurin ɗan kwalin ma mai kyau ta yi mata, ta saka mata sarƙa da ɗan kunnen gold mai kyau, simple design. Ji ta yi ya yi mata kyau. Ta saka hannuwa za ta ɗan ja zip ƙasa ƙasa kaɗan. Riƙe hannuwanta ta yi tana tambayar ta, "Me za ki yi haka?" Shagwaɓe fuska ta yi da iya gaskiyarta ta ce, "Mommy, wallahi muskuli na yake." Dama ta yi tunanin za a yi haka duba da babu irin wannan kayan a rayuwarsu. Ba su ma taɓa sawa ba, ko kuma mu ce ba su san ma ya ake sanyawa ba, sai dai su kalli mutane suna sanyawa amma ba dai su su sanya ba. "Kar ki cire, ki daure ki dinga sakawa a haka, a haka za ki saba da shi. Ke baki ga yadda ma yayi miki kyau a cikin kayan ba ne, kamar wata amarya?" Tsadaddan murmushinta da ke ƙara mata kyau ta sakarwa Anti Amarya. "Mommy, da gaske yayi min kyau sosai?" Ta tambayi Mommy with excited face. Kai ta gyaɗa mata alamar ta yi kyau sosai. Ita dama murmushi akan fuskar nan nata in ta yi shi dimple ɗinta suka bayyana, ƙara kyau take. Ɗan yatsa ma ta saka a ciki ta taɓa kamar wata ƙaramar yarinya, ta langwaɓar da kanta gefe tana kallon kyakkyawan fuskar Anti Amarya da za a iya cewa photocopy ɗinta ce. "La, Mommy, ke ma kina da dimple guda biyu iri ɗaya da nawa, kuma ma waje ɗaya suke?" Hararan wasa ta yi mata, "Ke dama baki taɓa gani ba ne sai yau?" "Allah ban taɓa lura ba sai yau. Mommy, kin san me?" Girgiza kai ta yi kawai dai bata ce komai ba. "Mommy, ke kyakkyawa ce sosai. Ko fa murmushi kika yi fa sai kin ƙara kyau. Kalli idanuwanki, wallahi kamar akwai wani abu kamar man gyaɗa.
Man gyaɗa a cikinsu. Riƙe haɓa ta yi tana kallon Sabriya da mamakinta. Kenan ita ma surutacciya ce, rashin sabo da kuma rashin wanda zaka zauna ka sake da shi har ka yi masa surutun ne yasa ma ba ta samun ta yi wannan surutun da take yi sosai. Yanzu da ta samu Anti Amarya kuma ta ɗauke ta tamkar uwa, shi yasa ma take ta yi mata surutu, kuma ita ta ji daɗin hakan sosai yadda ta yi free, ita babu wani shiru-shiru ko kuma wani kunya, ba ta buƙatan hakan. Ta fito tana ta yi mata surutu da shagwaɓa, hankalinta kwance tamkar ma an daɗe da sabuwa. Tunawa ta yi da Asra, duk lokacin da ta yi kwalliya sai ta shafa fuskarta ta ce, "Mommy, kin yi kyau sosai. You are so beautiful, mom." Riƙe hannuwanta Sabriya ta yi. "To, na gode babyn mommy. Yanzu ki je falo, in kin je ki gaishe da su ɗaya bayan ɗaya, ba wai yadda kika saba yi ba." Gyaɗa kai ta yi ta miƙe da niyyar tafiya. "Sabriya, zo nan." Dawowa ta yi ta tsaya. "Ɗauko gyalen ko da sha ɗorawa a kai sai ke." Fitowa ta yi a part ɗin ta nufo main falo da ta bar su ɗazun. A hankali take taka stairs ɗin da takalmi mai madaidaicin tudu, kamar wata hawainiya haka take tafiya, kai ka ce tsoron taka ƙasa take tsabagen yadda take tafiya. Ita kuma ji take in ta yi tafiya da sauri to siket ɗin nan zai iya rabewa gida biyu. Duk da kama ta da yayi ba sosai ba ne, kawai dai rashin sabo da irin kayan ne yasa take jin wannan sabon al'amari a tare da ita. Jin ƙaran takun takalmi ne yasa suka maida idanuwansu a wajen dan ganin wane ne ke wannan tafiya. In ba don sun san ta ba, to babu abin da zai hana su cewa wata Shuwa Arab ɗin ne wadda ta samu Miss da Hausa. Yadda atamfar ta yi mata fitting a jikinta ya zamana kamar tun asali shine suturar da take sanyawa yau da gobe, amma alhali yadda take tafiya ma kai ka san cewa kamar yana mata sabon abu. Saukowa downstairs ta yi, idanuwanta duk a kanta, musamman ma su Umaisha da su Ashman. Kallonta suke yi babu ko kyaftawa, sai mamaki suke. Yadda Anti Amarya ta sanar da ita hakan ta yi wajen Abbi ta fara zuwa ta gaishe shi. "Abbi, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Sabriya, ya mominki?" A hankali ta ce, "Momi tana lafiya." Ta je wajen Abbu shi ma ta gaishe shi. "Abbu, ina wuni?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillah yarinyar kirki." A maraice Jalila ta ce, "Abbu, abbunmu ba yaron kirki, mu ba yaran kirki ba ne?" Gwalo Sabriya ta yi musu, "Eh ɗin, kun jawo shi ne?" Hararan wasa Ramisa ta yi mata, ta miƙe ta dawo wajen Abbu ta zauna cikin shagwaɓa ta ce, "Abbu, abbunmu, Abbu ma ai yaran kirki, mu ma ai yaran kirki ne ko?" Dariya abun nasu ya bawa kowa, wai kishi suke. Gyaɗa kai Abbu yayi kafin nan ya samu damar cewa, "Dukkanin ku yaran kirki ne, don Allah ku bar ni haka, kun ji?" Sake kwashewa da dariya suka yi har da Sabriya da ke tsaye kusa da Ammi. Sai da ta gaisar da duk waɗanda suka girme ta a falo kafin nan ta lura akwai waɗanda ma ba sa nan. Hajjati ma ba ta nan, Uncle Hamid, Sagar, Daud sun tafi da Asmita asibiti, sai kuma LTZ da tun lokacin da ya tashi bai sake dawowa falon ba. Jan hannuwan ta Farsa ta yi tana, "Masoyiya, zo mu je ki raka ni faɗin Hajiya Babba in ga my Jerry." Ta kira Farsa da masoyiya kamar yadda ta ji kowa na gidan yana kiranta da shi. Kame kame suka fara mata, sun ma rasa ta wani hanya za su hana ta zuwa faɗin Hajiya Babba. Abba ya ce, "Sabriya, bari in tashi daga bacci sai ki je, gudun kar ki tashe ta, bari ta tashi daga bacci, kin ji?" Murmushi ta cikin farin ciki da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba ta ce, "Abbi, ka yarda da ni? Ko motsi na ba za ta ji ba. Ka yarda da ni, ko motsi na ba za ta ji ba. Kallon ta kawai zan je in yi in fito." Ta faɗa tana kuma jan hannun Farsa ɗin. "Sabriya, ba za ki samu ganin ta yanzu ba," Sahil ya faɗa yana kallon su. Kallon tuhuma ta fara bin su da shi, jikinta sai ya fara bata akwai wani abu da suke ɓoye mata. Slowly ta ce, "Me yasa ma ka faɗi haka ya Sahil? Akwai abun da kake ɓoye mini ne?" Ta tambaye shi tana kallon su gaba ɗaya. Daga bayanta ta ji muryarsa yana faɗin, "Ba za ki samu ganin ta yanzu ba kamar yadda Sahil ya faɗa miki, saboda yanzu ke da su Anti Samira za ku fita siyayya, ita kuma Asmita bata tashi ba tukunna, bana son musu." Ta ƙasan idanuwa take watsa mishi harara, yana sanye cikin kakin uniform ɗinsa da ya sake fito da zallan madaran kyawunsa. Sarai ya ga hararan da ta yi mishi, amma da yake yana da important issue da ya kamata ya yi clearing ɗinsu ya sa bai bi ta kanta ba. Saboda ya san tun da ya ce ba za ta shiga ba to babu wanda za a yi ta shiga, sai dai in taurin kan nata ne yana kusa. Komawa suka yi daga ita har Farsa suka zauna, shi ma zaman yayi akan kujeran da ke facing na abbin su. Ganin shi cikin uniform ne yasa Hajiya Babba cewa, "Tajuddin, ina zuwa haka?" "Za mu je wani ɗan ƙaramin aiki ne." Ta ce, "Allah ya taimaka." Ya amsa mata da amin. Kallon Ammi ya ga idanuwanta a kansa. "Ammi, zan fita. Allah ya taimaka.
Allah taimake ka ya baka nasara. Har a cikin ransa ya ji daɗin wannan addu'ar da amminsa ta yi mishi, ya amsa da amin. Kallon 'yan matan Anti Samira ta yi ta ce, "To maza maza duk ku tashi mu je a yi shopping. Sahil da Sudais, ku tashi mu je ku mu kai ku." Hajjati da fitowarta kenan ta ji tattaunawar da suke yi, ta ce, "Kayya, don Allah ka kwashe su kaf ki tafi da su, ni dama sun ishe ni, gwara su je su ɗai a yi tuwo na maina." ‘Yar dariya kowa ya yi, Sahil ya ce, "Tab, wa ya gaya miki Hajjati ni zan yi auren gida? Ai ina da budurwata a Kano, kuma me zai sanya in yi aure a gida?" "A'a, babu kam, sai ka kawo mana ita ai mun ganta," cewar Hajjati tana dariya. Cewar Hajiya Babba tana dariya, domin duk ta fahimci ya yi hakan ne kawai domin raha, ba wai domin da gaske yake ba. Tun da ya furta wannan magana, murmushi da walwalar da ke kan fuskar Farsa ya ɗauke cak. Idanuwanta suka cika da hawaye, zufa ya fara tsatsafowa, wuyanta da gashinta gabaki ɗaya sun jiƙe. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi, bata san kowa ya fahimci halin da take ciki ba. Ji ta yi komai ya daina mata daɗi a rayuwa kenan. Dama duk dakon soyayyan nan nata da ta jima tana yi yana da budurwa bata sani ba, duk da ta san cewa ita kaɗai take son shi. Shi bai ma san tana yi ba, kallon ƙanwa yake yi mata, kuma babu wanda ya fahimci hakan a gaba ɗaya ilahirin gidan sai Salim. Shi ne ya fahimci ta faɗa soyayyan ɗan uwan nashi, amma ko da ya fahimci haka bai sa ya nuna mata kan cewa ya san wani abu ba. A duk lokacin da take ta yanke shawaran ta je ta same shi ta sanar da shi irin son da take yi mishi, ko da Allah zai sa ma ta samu waje a cikin zuciyar shi, amma kunya da ƙwarjini da yake mata sai ya hana ta to ta je ta same shi. Gashi yau kunnenta ya jiyo mata abun da bata taɓa tunanin ji ba sai a wajensa. Ashe ita haukanta kawai take yi. Salim da ya lura da yanda mood ɗinta ya sauya ne ya sa ya ji wani iri a ransa. Yarinyar da babu wanda zai ce ya taɓa ganinta a cikin wannan ɓacin ran. Ko da yaushe murmushi ɗauke akan fuskarta, sai gashi yau ta kan abun da ya kasance ba gaskiya ba ta shiga wani yanayi. Yanke shawara yayi zai samu Sahil ɗin ya sanar da shi Farsa na matuƙar ƙaunarsa, domin shi ya fi kowa sanin babu wata mace a cikin rayuwar Sahil, kawai dai yanzu ma ya faɗa ne saboda rashin sani da kuma raha. LTG da ke jin hirar tasu ne ya ɗan yi shiru, ya ɗan ja tsaki. Shi gani yake yi ya ja musu reni za a yi a wajen waɗannan 'yan ƙananuwan yara. "Ku tashi mu tafi, kar yamma yayi. Sakina, za ki je ne?" Ta tambayi Anti Sakina da ke magana da Hajjati. Sai kuskus suke yi. "No, sai kun dawo, ku dawo kawai." Ta faɗa mata haka sannan suka ci gaba da maganarsu. "To, Allah ya tsare ya kuma kare ku da karewarsa." Can ƙasan maƙoshi ya amsa da addu'ar da Abin ya yi musu, sannan ya miƙe ya fice. Yana fitowa ya ga rundunar sojojinsa shi kaɗai suke jira. Duk a tare suka sara mishi, gyaɗa musu kai yayi, Khalifa ya buɗe mishi ya shiga. Yana ƙoƙarin rufe motar Major Mary ta fito ita ma cikin shirin nata sanye da uniform. Da sauri ta iso tana ƙoƙarin shiga. Kallon ta irin kallon me kike ƙoƙarin yi ɗin nan. Ta fahimci abin da yake nufi, hakan yasa ta ce, "Please LTG, I won't go alone with you." Cikin harshen Turanci ya ce mata ba za ta je ko ina ba. Sai jikinta ya gama yin sauƙi, ba za ta fita ba. Tana nan a gida. Babu yanda ta iya, tunda dai ba za ta tsaya jayayya da mai gidanta ba, uban gidanta. Tana ganin sa suka fita a gidan, ko kaɗan ma bata ji daɗi ba. Raunin hannunta nan ne ya kwafsa mata saboda tana son ta ganta a battlefield ana fafatawa da ita. Komawa ciki ta yi, babu yanda ta iya, haka take ta koma ta kwanta, domin ta san ko za ta haɗi gatari ba zai taɓa ƙyale ta ta tafi ba. Fitowa parking space ɗin suka yi, Jawan, Sudais, Sahil suka fito da motocinsu don kai su kasuwa. Jalila ce ta yi hanzarin zama a gaban mota tana murguɗa ma Ibtisar baki. Kallonta Jawan yayi, ya kuma ga hararan da Ibtisan ɗin take yi mata. "In kin gama neman tsokanar naki, sai ki fita min a mota." Turo baki ta yi can ƙasa ƙasa ta ce, "Ba za a fita ɗin ba." Riƙe ƙugu Jawan yana mamaki, wato wannan rashin kunyan da ya san su da shi, musamman ma ita Jalila da ta fi Ibtisam sangar cewa yana nan bai canza ba kenan ko?
Hannu ya saka ya buge bakinta, kuka ta saka tana kuka tana kama bakinta. Ƙarasawa bakin motar Anti Samira ta yi jin kukan Jalila. Kallon Jawan da kukan nata ko a jikin shi, ta ce, "Me kai mata, Jawan?" "Zagi na ta yi shine na buge bakinta." Ya ba ta amsa yana yi wa Umaisha alamar ta zo da hannu. Cikin kuka ta ce, "Wallahi Anti Samira, ni ban zage shi ba, sharri ne ya min." To in ma sharri aka yi mata, in ma gaskiya aka faɗi, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya.